Mijin Hanifa, littafi na 16. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa, sabansa da waɗanda suka bi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Mijin Hanifa, littafi na 16. Yayin da littafin da gabata mun dakata ne daidai inda har yanzu dai ba su koma normal da Haidar ba. A ɗan taƙaice suka gaisa kafin Aisar ya tambaye shi Hanifa. Nan Haidar ya sanar da shi an same ta tana gida. Hamdala Haidar ya sannan ya sanar da Haidar ya ɗauki leave na sati ɗaya. Yanzu haka yana nan a Zaria, shi da mom ɗinsa sun je ganin family. Haidar ya ce, "Good for you." Haidar bai bari sun ja hiran ba, ya yi masa sallama. A littafin da ya gabata a wurin maka dakata, to yanzu ba tare da ɓata lokaci ba sai mu ce kai tsaye. Haidar ya kalli Sa'ib da ke ta fito da files ya ce, "To civilian, ni na wuce, sai an jina." Sai ya miƙe yana saka hulansa har waje ya rako Haidar bayan ya bashi baki kan cewa komai zai koma normal insha Allah. Yana gama parking a harabar gida, kai tsaye ɗakin sai wuce kulle kansa yana tunanin solution. Ahmadu Bello University Zaria, horn yake ta faman yi. 'Yan matan da ke tsaye bakin titin gefen wani business center inda masu saida recharge suke, amma ko a jikinsu, yanda ka san ba mota ba ce ke musu wani haka suka yi. Waya na manne a kunninsa yana faɗin, "Gani cikin school, but ban san ta yadda zan same ka ba." Daga ɗaya ɓangaren mutum ya ce, "Just keep going slowly, yanzu zan fito." Ɗaya daga cikin 'yan matan ta ce, "Kuna ji ana muku wani kuna tsaye?" Da sauri Sadi ta katse ta ta hanyar faɗin, Ke fara shida, wallahi haka kike. To me laifi idan mun tsaya a shoulder? Na ga dai ba bakin titi muke tsaye ba ko? Idan hanya ta masa kaɗan ya tashi sama mana. To wallahi ba mu barin wannan wajen sai mun gama loda katin mu." Aisa cikin kulluwa ya fito da bakan gilas ta jikin window yana ƙara danna musu da iya ƙarfin shi. Take biyu daga cikin 'yan matan nan suka juya su ma a hasale, banda Sadi wacce take ta faman saka kati a wayanta. Rashida da Fadila har suna haɗa baki wajen cewa, "Wow." Mai motan da motar ya burge su matuƙa. Ganin sun yi tsaye suna kallon sa ya sa jan tsaki kafin ya ce, "Are you guys deaf? Ko ba ku gane, ba ku ji horn ba ne?" Sosai abin ya ba wa Sadi haushin jin munanan maganganu da yake faɗa masu Fadila da ya hausu da masifa, su kuma suna tsaye sun yi shiru tamkar wasu wanda ba su da baki. Aiko a hasale ta juyo suka yi ido huɗu, kallo kallon kallo suka kama yi. Cikin masifa ta ƙaraso gabansa tana faɗin, "Idan mu kurame ne, kai kuma menene? Kana da rabin tsabin baka san dokan tuƙi ba amma kana making call? Ko kuma cewa aka yi har kan shoulder wurin tuka mota ne? Da ka bi ta kanmu zai fi burge ka ai." Da mugun mamaki Aisar ke kallon yadda take masifa. Murmushi ya fito daga cikin motan ya ƙaraso gabanta yana sanye da shirt na kakin Land Army da bakar tirikwata. Duk suka bisa da kallo banda Sadi da ta wani haɗe rai ta riƙe kugunta. Kai ka ce dukan tsiya ma za ta yi wa mutumin nan idan har ya ce faɗa za a yi. Har gaban ta Aisar ya tsaya kafin ya ce, "Kika ce da na fi burge ki?" Yayi wata murmushin ƙarfin hali ya ce, "So you have a crush?" "What? Ni? Allah ya kiyaye ni wallahi. I have never seen a disgusting mutum kaman kai." Ta ja dogon tsaki za ta wuce riƙo gyalenta, fisgewa ta ce, "Dalla malam, kar ka sake riƙe min mayafi." Ya matso da fuskansa kusa da nata ya ce, "Ko kuma me? Me za ki min?" Nan fa su Fadila suka matso suka shiga bashi haƙuri suna jan Sadiya. Murmushi ya ce, "Kin ci darajar ƙawayenki, da yau kin gane kuren ki yarinya. Da kin yi front job yanzun nan, frog job." Dogon tsaki ta ja tana fisge hannunta daga rikon da su Rashida suka yi mata. Ta ce, "Kai kana tunanin za ka iya sani wani abun ne? Wallahi ka yi kaɗan kai punishing ɗina. Ƙaryen kakin jikinka kake." Daidai nan Malam Aminu, lecturer na school ɗinsu, ya ƙaraso wajen yana faɗin, "A Nebi, what's going on here?" Aisar ya murmushi ya ce, "Ba komai friend, na yi new catch ne a cikin school ɗinku." Dogon tsaki Sadi ta ja ta ce, "Dalla ku zo mu tafi." Malam Aminu ya bi su da kallo sanda ya ga irin hararan da Sadi ta watsa wa abokinsa. Rai ɓace ce, "Wai me yake haɗa ka da yaran nan ne? Ka san fa su students ba wai kunya ba ne da su." Haisar ya murmushi kawai ya miƙa ma Aminu hannu suka gaisa. Aminu na murmushi ƙasa ƙasa ya ce, Ko dai ka so masu hali ne?" Haisar ya murmushi ya ce, "Sanin Ka so yi musu hali ne. Haisar ya murmushi ya ce, "Sanin da kamun. I've been changed a completely. Anyway, mu karasa." Nan suka wuce a lokacin Haisar na hango su Sadi har suka ɓace maganinsa. Hanifa, Sumi, Shema ne zaune a falon Mami da shike Shema ta biyo Sumi daga school sun karaso gidan. Hira sosai suke da gani sun yi kewan juna matuƙa. Mami ce ta fito ta zauna ta ji daɗin ganin guest ɗin nata a haka suna cikin farin ciki da jin daɗi. Ta shige tsakiyarsu tana faman barin yin taking place ɗin Sadi. Gaba haɗe suka saka dariya suka ce, "Ayya Sadi, ƙawar masifan Hani, da tana nan da yanzu an kasa hali." Mami ta yi murmushi a ƙasar ranta kuma tausayin Hanifa ne zalla. Shema wuni ta yi. Shema wuni ta musu ranar a gidan, bata tafi ba sai wajen magariba Sabi ya zo ya ɗauke ta. Washe gari Samir ya tafi, su Hanifa da Sumayya har iyafa suka rasa shi. Suka raka shi. Abba da Mami sosai suka masa godiya, suka yi exchanging phone number don yanzu an zama ɗaya gaba ɗaya. Ya kasa koda fiye ɓalle su, ya kasa koda bari su haɗu da Abba. Bai san ta yadda zai bullo wa al'amarin ba. Agogon da ke manne a falon sai duba yana nuna ƙarfe 11 da minti 12 AM. Fuzar da iska ya miƙe nufi sashin Inna don ya san ita ce kawai zai samu ya yi convincing ɗinta ta sa Abba ya janye ƙudurinsa. Shiru ya yi ya samu sashin Inna babu kowa, nan ya tuna ashe fa ta tafi islamiyan su da ake musu na safe. Gajeren tsaki ya fita ya nufi sashinsa. A hanya ya hangi Hanifa, dawowansu kenan daga airport. Malam Haruna ya dawo da ita gida ya saka Sumi a school ya sauke ta. Tsayuwar Haidar ya yi jikin garu tana ƙarasowa cak ya ɗauke ta ya cicciɓe ta sai shashinsa da ita. Sosai ta razana don bata san da mutum a wajen ba. Ta kuwa shiga dukansa da iya ƙarfinta tana faɗin ya ajiye ta. Bai ajiye ta ba sai a bedroom ɗinsa. Miƙewa ta tana huci ta shiga faɗin, "Me haka ya Haidar, me haka, me kake tunani kayi?" Haidar jiki na rawa ya rungume ta. Murya can ƙasa yake faɗin, "Please my Hanifa, don't do this to me, please. Please don't leave me. I love you. Kin ji Hanina?" Ture shi ta shiga yi da iya ƙarfin da tana faɗin, Ni ka sake ni, I don't love you. I hate you." Saka bakinsa ya cikin nata ya shiga kissing ɗinta, jikinsa rawa ya shiga ya sarrafa dukkanin sassan jikinsu suka kama rawa. Kuka Hanifa ta shiga tun tana nuna masa ƙarfi har ta daina ta soma magiya tana roƙonsa, amma ina, kamar cewa take ƙara. Gaba ɗaya Haidar ya canza mata, bai taɓa mata irin hakan ba. Shi kuwa sosai hankalinsa ta tafi wata duniya, bai ma san kukan da Hanifa ke yi ba. Har ransa ba haka ya so ya kusance ta ba, ya fi sosai ya koya mata yadda za ta so shi sosai, amma ba shi da wata zaɓi. Hawaye ne kawai ke fita a idonta, muryanta ma ya daina fitowa. Sanda ya shige ta sosai ya rungume ta, jin yadda ta kankame shi tana saka wata iyar ƙara sosai yake jin tausayinta, nan hawaye ya shiga zariya a fuskansa. Bai sarara mata ba sai da ya maida ta cikakkiyar mace matar aure. Rungume ta yi sosai jikin cikin jikinsa, hawaye yana fita a idanuwansa yake faɗin, "I am sorry Hanifa, I am truly sorry, please forgive me my love. Don Allah kar ki rabu da ni Hanifa, kar ki bari su Abba su raba mu. You are the love of my life, you are my dream of love. I cannot possible do without you. Please honey, say I what, say you love me." Jin kaman bata motsi ya sa sautin saurin tashi yana kallonta. Gani ya hawaye ne kawai ke bin kuncinta, ya ga aika aikan da ya mata. A 60 da 70 ya tashi yana faɗin, "Hani, Hani na, zafi zafi na ji miki ciwo ko? Wayyo Allah na, oh Allah, I am sorry, sorry, I am sorry." Da gudu ya faɗa bathroom ya buɗe ruwan zafi ya fito yana ɗago ta yana faɗin, "Mu je na saka ki a ruwan zafi." Fisge hannunta ta yi duk da azaban da take sha ta ci gaba da kuka tana faɗin, "Na tsane ka, na tsane ka ya Haidar." Dafe kansa ya ce, "Please ki haƙuri, mu je ki shiga ruwan." Bai gama rufe baki ba ta shiga ambaton Mami da Inna. Ai babu yanda bai yi bai taimaka mata ta ƙi. Dole ya saka kayansa ya fita sashin Inna ya nufo ko ta dawo, amma bai ganta ba. Hankalinsa duk a tashe, bai san sanda ya nufi sashin Mami ba. Mami na zuba kaya a wardrobe ta ga mutum ƙiƙam a jikin ƙofa yana muzurai. "Me kake nema ne kai kuma?" Ta tambaya tana watsa masa mugun kallo. "Em dama Hanifa ce ba ta da lafiya Mami."
Ai da mugun mamaki mami ke kallon sa kafin ta ce, "Hanifa kuma me ya same ta?" Kasa magana ya sai shafa gashin kansa yake. A asali mami ta soma faɗin, "Me ka mata, Haidar? Ka faɗa min abin da ka mata, wallahi wannan karan kam ka ci zalunta, in dai ka ci zalunta ba ƙyale ka za mu yi ba." Bai tsaya sauraren bayanan mami ba, ya shiga jan hannunta har kofan falo. Daga haka ya silale ya wuce guest room. Abba ya dubi Hanifa da ke zaune ƙasan kafet gaban Inna sai faman wasa da 'yan yatsun hannunta take, ya ce, "Mamana, karki damu, I understand you. Karki ji nauyin faɗa mana abin da ke zuciyarki, babu wanda zai sake saka ki abin da ba kya so." Kai mun wuce nan. Sosai mami ta razana da ganin yanayin Hanifa, da sauri ta karasa wajenta jiki a sanye don sarai ta gane me ya faru. Kuka sosai Hanifa ke, mami ta shiga lallashinta, ta taimaka mata tashi suka nufi bedroom ɗin Haidar. Sai da mami ta saka ta a cikin bathtub a cikin bathroom a ruwan zafi har sau uku tana canzawa kafin ta bata ta ce ta yi wankan tsarki ta fito. Ɗakin mami ta dawo ta shiga tattara wajen. Zuciyarta ta harsa mami take ji game da wannan al'amari. Gefe guda na zuciyarta wani irin haushin Haidar take ji, wato iyakacin su yake so ya nuna musu. Wani ɓangare kuma daɗi take ji, tana ji ina yadda yanzu Haidar da Hanifa suka zama cikakkun ma'aurata, ina ma hakan ɗorewa ne har abada. Sauri sauri ya gama shirinsa a guest room. Allah Allah yake fita a gidan kafin sai arba da mami, ya san abin ba zai masa daɗi ba. Duk da zuciyarsa cike take da son ganin princess ɗinsa, take ina ma shine yanzu haka yake jinya kayan shi, ina ma yana kusa da ita, duk wani motsin da za ta yi ya tarairaye ta. Ya lumshe idanuwansa yana tuno movement ɗin da ya kasance a while ago. Kai, gaskiya ya yi wasa da damar shiga, shi yanzu yana gab da rasa ta a daidai lokacin da ya fi bukatan ta, daidai lokacin da yake jin ba zai taɓa iya rayuwa babu ita ba. A fili ya furta, "I love you, honey, and I will never give up on you." Miƙewa ya suri kaki tsinsa ya fice. Dawowarsa kenan daga Islamiyya suka ci karo da a farfajiyan gidan. Kallo ɗaya Haidar ya mata, ya wani ɗauke kai gefe yana wani tamke fuska irin na 'yan fushi da itan nan. Taɓe baki inna ta ce, "Ka fi shanu ɗaure fuska, kuma saki ne da ya zama dole a yi." Ko tankawa Haidar bai bai ya nufi motar sai fice daga gidan. Tana tafe tana ci gaba da sababi ta hangi Hanifa da Mami suna fitowa daga sashin Haidar. Mami na riƙe da ita tana takawa da ƙyar, tana irin dai yadda kuka san ana bubbuɗe cinyoyi. In kai ba haka na faɗa ba. A sittin ina ta ƙaraso tana faɗin, "Ke lafiya? Me nake gani haka? Me ya same ki?" Ganin yadda Hanifa ke ɗingisawa ga hawaye yana bin kuncinta yasa inna ta saka salati tana tafa hannu. "Oh, ni Mero na ga jaraba wajen yaron nan. Wato sai da ya lalabo ya lalabo ko? To kuwa ya amshi sadakinsa don saki ya zama dole." Mami kam gaba ɗaya ta marasa me za ta yi. Inna ta ƙaraso ta rungumi Hanifa ta ce, "To mu je, mu je ciki na miki jinya. Shi kuma zai dawo ya same ni, ina nan ina jiran shi, sannan zan ga iyakacin yadda ya nuna mana iyakanmu." Suka wuce. Mami kam jiki a sanye ta nufi sashinta tana neman layin Haidar, amma shiru baya shiga, da alama ma kashewa ya da gangan. Ta yi ƙofa ta zauna bisa sofa tana faɗin, "Zaka dawo ne ka same ni a cikin gidan nan, ina nan daram dam." Yana fita kai tsaye airport ya wuce ya sayi tiket, daga nan ya wuce wani guest inda ya kama ɗaki. Duk ya ma rasa wanne zai yi, gaba ɗaya ji yake yana son ganin Hanifa, yana son sanin halin da take ciki. Ƙila ma har yanzu kuka take tana masa asarar hawayenta. Ya dafe kansa hankali ya furta, "Allah, I don't love her. Ya Allah ka ba ta lafiya." Har dare Haidar bai dawo gidan ba, bai kuma kunna wayarsa ba. Abba da Mami ne zaune a falo, Mami na serving ɗinsa na dinner. Gaba ɗaya jikinta a mace yake, bata san ta yadda za ta so mu faɗa masa wannan al'amari ba. Shi kansa Abba ya gane akwai abin da ke damunta, amma ya fi alakanta hakan da matsalar da ke faruwa na maganar sakin Hanifa da Haidar zai yi. Abba na murmushi ya ce, "Ki daina damuwa Mariya, da sannan Allah zai zaɓo wa Hanifa mijin da ya fi zama alkhairi a gare ta." Ya ƙarashe magana yana riƙe hannayen Mami cikin nashi. Daidai nan sallaman inna doki dodon kunnen su, nan fa gaban Mami ya faɗi. Ta ɗan matsa daga jikin Abba, zuciyarta na ci gaba da bugawa. Gaba ɗaya suka gaida inna ta wani amsa a dake kafin ta soma faɗin, "Dama jira nake ka dawo." Abba ya ce, "To lafiya dai ko inna?" Galala inna ta kalle shi kafin ta ce, "Ina fa lafiya." Ta dubi Mami ta ce, "Au, Wato ke baki faɗa masa abin da ke faruwa ba ko? Da mamaki Abba ya juya yana duban Mami da ta kasa taɓuka komai. Muryan Inna ne ya dawo da shi cewa take abin da zaki yi ba shi zai hana ya rubutawa jika ta sakinta ba. Nan Inna ta rinka sababi har dai Abba ya fahimci abin da ya faru. Sai da Inna ta musu ta tas kafin ta ce Abba ya juyo yana kallon Mamu kafin ya ce, "Ina Aliyu?" Mami ta girgiza kai ta ce, "Wallahi tun da ya sa kafa ya fice a gidan nan bai kuma dawowa ba." Abba ya gyaɗa kai ya ce, "Iyakacin mu yake sun nuna mana ko?" Ya ciro wayansa ya shiga neman layin Haidar, shiru ba ta shiga. Abba ya ƙofa ya miƙe nufi samansa don gaba ɗaya ma ji ya ma rasa appetite, ba zai iya cin abincin ba. Appetite. Jiki a sanye Mami ta miƙe ta bi bayansa. Can dare ya shigo gidan bayan ya yi fakin motar shi a waje don kar su Abba su ji shigowar shi. Kai tsaye sashin Inna ya nufa, ya yi sa'a kuwa ita kaɗai ce kwance a falo, da alama ma bacci take. Tana ganin sa ta miƙe a zabure, ya yi saurin ƙarasowa ya rungume ta. Kasa ce masa komai ta yi, sannan ta kasa ture shi daga riƙon da ya mata, sai malamo da ta yi cikin ƙirjinsa. "I miss you, honey, so very much. Ya jikinki, ya daina miki ciwo? Kina son wani abu ne?" Bata amsa ba sai saukan hawayenta da ya ji a kafaɗarsa. Ai da sauri ya ɗago yana kallon ta, ya saka harshen sa ya shiga lashe hawayen yana faɗin, "Please don't, honey. Ki daina mun asaran waɗannan hawayen. I'm sure you yau wune kika yi kina zubar min da wannan hawayen naki masu tsada." Ya buɗe ledan kaji da Farm Fresh Pizza Hut da ya shigo da su, ya shiga faɗin, "Oya, buɗe bakin ki ci abincin. Na san baki ci komai ba." Hararsa ta tura hannunsa ciki ta ture hannunsa tana faɗin, "Ni ba zan ci ba, na ƙoshi." Babu yanda bai yi ba ta saka wani abu a cikinta amma ta ƙi. Ganin za ta saka masa kuka ya sa shi jawo ta ƙirjinsa yana shafa gashin kanta yake faɗin, "Honey, honey na, please ki bi ni mu tafi Lagos gobe tare." Sai sannan ta ture shi daga jikinta tana masa mugun kallo. Ta yi saurin sun koyar da idanta ko me ta tuno oho. Kamo yatsun Haidar ya ce Kamo yatsunta Haidar ya ce, "I promise I will be the best husband ever. Honey, jinyarki nake son na yi. Na je na yi, kin ga a nan su Inna ba za su bar ni na yi jinyarki ba, my love." Hararsa kawai ta yi ta yunƙura za ta miƙe, ta ɗan saka ƙara alama har yanzu tana jin ciwon a wajen. Aiko a rikici Haidar ya riƙo ta ya ɗaura ta bisa cinyarsa haɗe da kwantar da kanta cikin ƙirjinsa ya ce, "Ki daina garajen tashi, please love. Kin ga ke patient ne." Sai sannan ta yi magana kamar ba za ta yi ba cikin shagwaɓa ta ce, "Ni ka sauke ni daga cinyarka." A hankali ya zaunar da ita bisa sofa ya ce, "Me kuma kike so, princess?" Tafe baki ta yi bata ce komai ba. Ya kuma riƙo yatsunta ya ce, "Ki yafa min, Angel." Cikin kashin murya ya yi magana. "Oh please love, faɗa min me kike so na yi miki ki yafa min. Ko menene ki faɗa min zan yi shi right away." Sai sannan ta ɗaga tana duban sa kafin ta ce, "Are you sure za ka yi komai?" Cikin jin daɗi ta amsa masa ya ce, "Yes darling, everything, ko menene zan yi miki," ya amsa mata. Ta bi baki ta kuma yi ta ce, "Idan ka sake ni shikenan na yafe maka komai." Ai a zaburi Haidar ya ɗago yana duban ta. Take soma girgiza kai yana faɗin, "No Angel, ban da wannan. Ba zan taɓa yin wannan ba, kin sani. Rasa ki na daidai da rasa rayuwata. Please honey, do you want me to beg on my knees?" Bata ankara ba sai ganin the whole Captain Aliyu Abubakar ta yi akan gwiwoyinsa yana roƙonta ta yafe masa su tafi su yi rayuwar aurensu. Kawai da kai gefe ta yi kafin ta ce, "Please leave ya Haidar. Ka fita kafin na kira maka Inna." Sosai Haidar ya maraice fuska yana faɗin, "Honey, ki ji tausayi na mana. I'm your husband fa." Cikin hasala ta ce, "Soon za ka zama ex ex husband." Buzar da iska ya kafin ya miƙe ya ɗauko ledan da ya shigo da shi ya ajiye gabanta ya ce, "I love you, Hanifa. Ni zan tafi gobe insha Allah. Promise me you will be fine. And please take care of yourself for me. Ba wai saboda aiki na zan tafi ba. No, kin fi aiki na muhimmanci. Zan tafi ne to let things calm down. Kowa na fushi da ni, so na sani duk kuna buƙatan space." Tsaki ta ɗanyi ta ce, "Ya Haidar, don Allah ka bani takardata before you leave. School zan koma, karatu nake so na koma." "Hanifa, I won't prevent you. Dan za ki koma school?
In fact, ni zan saka ki a kowane irin school kike son karatun ki a faɗin duniyar nan gabaki ɗaya. Amma ki cire maganar saki a tsakanin mu, but that a tsakanin mu that will never happen insha Allah. Ya rankwafo da kansa saitin wayan ta ya furta, "Mrs. Aliyu, ina son ki." Kissing ɗinta ya soma yi sai da ya jima yana abu ɗaya. Duk da turjewa da take kafin ya miƙe ya ce, "Akwai wayanki cikin ledan nan, please. Ki kunna ta. Za mu rinƙa yin communicating, kin ji love? I love you. Allah sada mu da alkhairi." Ya manna mata peck a goshi kafin ya fice. Sosai jikinta ya yi sanyi har ya fice tana kallonsa, wasu hawaye masu zafi suka zubo mata, bata san sanda ta shiga yin kukan da gaske ba. Inna da ke barci a ɗaki a sittin ta fito tana tambayan ta lafiya. Ganin leda a je gabanta da ƙanshin kajin da ta je sa Inna gane Haidar ne ya shigo. Tambayan Hanifa ta so mai, "Zaki ne, zaki ne ko? Na san shi ne kaɗai zai saka ki kuka cikin daren nan." Kwanci Hanifa ta yi cinyar Inna ta ci gaba da aikin kukanta. Haka Hanifa kusan kwana ta yi tana kuka wa Haidar akan Haidar ya sake ta, tana ta Inna kuma banda aikin rarrashi babu abin da take. Washe gari text ya tura wa mami kan cewa ya wuce Lagos, don Allah su yafe masa, ya san bai yi daidai ba, su yafe masa don Allah, amma ba zai iya sakin Hanifa ba. Ko da mami ta gama karanta text ɗin sosai na nan na ta ba tausayi, addu'an kariya ta yi masa a fili da neman samun sauƙi a lamuransa. Abba ko sosai ya fushi da Haidar, abun har ba a cewa komai domin gabaki ɗaya fa abubuwa ya lalace. Mu dai ba mu iya cewa komai sai kun ji yadda zuciyarsa take yi. To, ga mu a garin Lagos a Papa Maritime. Da shike yau ta kama Friday ne ya iso garin Lagos, hakan ya sa washe gari bai fita ofis ba. Ko da ya kira Hanifa a waya kin ɗagawa ta yi, daga nan ya kira Mami, Mami ta masa faɗa sosai ta nuna masa ɓacin ranta. Ko da ya tambaye ta Hanifa banza ta yi da shi, ƙarshe ma ta katse kiran. Haidar ya dafe kansa yana addu'an samun mafita. Ranar ta kama ranar Monday, ya yi shirin sa tsaf cikin kakinsa, masu gadi sai masa sannu da dawowa suke. Wasu daga cikin colleagues ɗinsa suka shiga bashi update abubuwan da suka faru sanda baya nan. Duk yadda ya wuce sara masa kawai ake yi. Yana isa ofis aka aika Admiral na son ganin sa. Ni ma na sa koma wurin Admiral nan. Paul ya ci gaba da faɗinsa, "Idan baka yi gaggawan ɗaukan mataki kan yaron nan ba, to ina mai tabbatar maka yana gab da ganin bayanka. Ka duba dai ka gani yadda ya nuna maka yatsa a gaban kowa a gaban recruit, to ina mai tabbatar maka before you knew it, yaron nan ya kawar da kai daga mukaminka. Ka duba komai, komai sa a gaba nasara yake gani. Kowa yana ganin girmansa yana son shi. Da a ce takara ake samu a matsayinka a Navy, da wannan yaron ya fito, da kowaye sai ya lashe kowaye a wannan ɗan takaran. Babban misali, ka ga yadda kowa ya ƙi sa hannu akan a kori yaron nan." Admiral fuzar da iska, zuciyarsa na daɗa tafarfasa da kalaman Paul, ya ce, "Ai ina mai tabbatar maka I won't allow him to take me down. Sai yadda ƙarfi na ya ƙare." Paul ya murmushi sannan ya ce, "Abin da na faɗa maka hakan kawai za a yi, a kawar da shi." Admiral ya yi dariyan bosa ya ce, "Daɗina da kai Paul akwai iya mugunta sai daƙiƙanci." Paul ya yi dariya daidai nan ya miƙe yana faɗin, "Bari in fita kafin ya iso." A floor ɗin Admiral Haidar ya haɗu da Paul, nan Paul ya sara masa ya shiga yi masa zartu da wuce waje. Sas To, jama'ar sara masa kawai Haidar shi ma yi sannan ya wuce, haɗi da takaitaccen murmushi sannan ya shige. A babban falon Admiral na ganawa da baƙi, masinjan Naval Chief of Staff ya yi masauki wa Haidar. Jim kaɗan Admiral ya fito, Haidar ya miƙe gami da sara masa, daga kansa kawai ya yi sannan ya ƙaraso, gami da nuna wa Haidar kujera ya ce, "Have a seat, Captain." Zama Haidar ya yi sannan Admiral ya zauna a ɗayan kujeran. Admiral ya ce, "Captain Abubakar, ka tafka babban kuskure, ka tafi gida without permission, bayan ka san hukuncin hakan a dokar aikinka da kuma ƙasa baki ɗaya." Haidar ya gyaran murya sannan ya ce, "Ye, I admit I did a mistake. I do apologize, sir." Admiral ya taɓe baki ya ce, "This is not an apology. Idan za ka rubuto last, ka rubuto letter sai a gani ko za a yi considering ɗinka." Ran Haidar ya ɗan soso, ya miƙe yana gyara zanzaron shi kafin ya ce, "I gotta get going, sir."
I have a lot to do at the office. The apology letter will be on process. Har ya kai ƙofa Admiral ya tsaida shi. Ba tare da ya juyo ba ya tsaya cak. Admiral ya ƙaraso gaban sa, rai ɓace yake kallon sa. Ji yake kaman ya shaƙe shi a nan gurin kawai ya mutu, kowa ma ya huta. Who do you think you are, Captain Abubakar? Who give you the right to leave? Ban gama magana da kai ba. Ka miƙe a kaina kana ce min you got a lot to do. And who cares? Ba kai ka tara ma kanka aiki ba fa. Let me warn you for the last time. Kan na sake kiranka ina maka magana ka miƙe ka ce za ka tafi. Murmushin takaici Haidar ya ce, "Correction taken, sir. Now, may I leave?" Tsaki Admiral ya buga sannan ya ce, Ka bar letter ɗin." Ya miƙo masa wasu files ya ce, "Ga wannan." Haidar ya bi takardar da kallo kafin ya karɓa yana gani. Transfer aka masa daga Lagos zuwa Niger Delta. Ya ɗago in a shock yana kallon Admiral. Gyaɗa masa kai Admiral ya ce, "Yes, za ka koma Niger Delta in the next 2 months. So zaɓi ya rage naka, ka zaɓa cikin new recruits waɗanda za ka tafi da su. Ka musu training na yaƙi da terrorist ɗin Niger Delta." Haidar ya bubbuga files ɗin da hannunsa yana murmushi kafin ya ce, "That will be even more better for me. On the contrary, na jima ina son hakan ta kasance ko don hana satan man fetur da wasu azzalumai ke." Ya dake sanda yake kallon cikin idon Naval Chief of Staff ya ce, "Sir, I'm sorry to say. Da ni nake matsayinka da na jima da kawo ma Niger Delta ko don tsaida doka da oda, amma kai da na jima da komawa Niger Delta ko don tsayawa tsaida ma doka da oda, amma kai ka tsaya a nan iyakacinka Lagos saboda kana son hole rayuwarka. Ka tura wasu can suna maka sata suna fitar maka da su ƙasashen waje. Tun kwanakin da aka tura ni na je destroying ship ɗinka, ka yi uwa ka yi maɗauki kan hana ni tafiya Niger Delta. Fine, now the time just come. Yanzu ne zan ruguza duk wani ƙudurinka da shirinka na sata." Har ya juya zai fice ya dawo ya ce, "Ab." Yana kallon yadda Admiral ya yi mutuwar tsaye yana kallon sa ya ce, "Na manta, ka zauna da zaman shirin binciken mutuwar former chief of staff. Na samu good evidence kana da hannu dumu-dumu a." Bai rufe baki ba Admiral ya shaƙo wuyansa yana wuci da jin yadda Haidar ya wani yana wani ɓoyayyen sirrin nasa wanda Captain, how do you? Haidar ya fincike wuyansa daga riƙon da Admiral ya masa ya ce, Let go of me, you coward. Gani na kawai kake yi, I promise you want to get away with all the crimes you had committed." Ya kaɗa ɗan yatsansa a fuskan Admiral kafin ya ce, "This is just the beginning, mark my words." Sannan ya juya ya fice haɗe da bangin hangin bangin buga ƙofar. Admiral kamar ya shaƙe kansa ya mutu kawai ya ji huta ma. He just couldn't believe it. Wai Aliyu ke faɗa masa maganganu haka? Yaron da yaushe ma ya gama training ɗinsa, ashe har ya yi girman da zai iya ga yin masa wannan abun? Wai ma ya aka yi ma ya san wannan ɓoyayyen daɗaɗɗen sirrin nasa? Take zuciyarsa ta shiga raya masa, Latifa ce, Latifa ce. A ranar Admiral bai gama gane me yake ciki a ofis ba, gaba ɗaya ma hankalinsa tashi yake. Lallai gwara ya gaggawan kawar da Haidar kafin komai ya kwaɓe masa. Yana isowa gida ya wuce ɗakin da ya kulle ta ita da mahaifiyarta. Tana zaune tana ba wa mom ɗinta abinci a baki. Admiral ya banko ƙofar ya shiga, ta razana da ganin yanayinsa. Ta yi saurin matsawa jikin mom ɗinta ta rungume ta. A fusace ya jawo Latifa ta hanyar jawo gashin kanta. Yana huce yake faɗin, "Me kika ce wa Aliyu? Na tabbata kin shiga ɗaki na kin buɗe safe ɗina kin saci documents. Wa yaya aka yi Aliyu ya san I was behind the death of former chief of staff?" Zaro ido Latifa ta ko kaɗan bata san cikin documents ɗin da ta ba wa Haidar akwai wannan ba. Cike da tsoro da firgita take furta, "Da dama kai ne ka kashe former chief of staff?" Hawaye ya shiga Zariya a fuskanta tana faɗin, "Kai, kai wani irin mara imani ne Dad, wani irin azzalumi ne kai, kai cona ina ma ni ba ɗiyarka bace." Marin da ya sauke mata ya sa ta yin shiru ta ci gaba da kuka. "How dare you, ke har kin isa ma ki tuhume ni ne akan kuɗi? Babu abin da ba zan iya yi ba.
Ni da kike kallo na, na zaɓi kuɗi fiye da kowa a duniya. Akan kuɗi na mayar da uwarki haka, akan kuɗi na mayar da ke abin da nake hawa, akan kuɗi na mayar da ke mistress ita. Akan kuɗi fa zan iya halaka kowa da komai, ko yaya kuma koya matsayinsa yake a wajena. Ki yi hankali da ni, kin ga yadda na ɗaure ku ke da uwarki a nan, tsab zan kashe ku idan asiri na ya gigin tonuwa. Dama abin da yasa nake ragar miki dan boka na ya bani laƙani da ke ne, don haka ne careful, careful, careful. Ya yi jifa da kanta ta gwaru da garu, sannan ya ce, "Zan fice, kuma kin ji warning ɗina kanki." Mum ɗinta kuwa hawaye ne kawai take yi, ita bata ba in ba mu in. Latifa ta tsuguna a wajen tana kuka mai tsuma zuciya, sai da ta yi mai isarta kafin ta karasa ta shiga goge ma momin ta hawayenta. Ɗago kan da za ta yi ta hangi wayan dad ɗinta ya faɗi, ta yi saurin ɗauka ta shiga dialing namban Aliyu. To ma saurare, shin Aliyu yanzu zai yadda da taimakon da ta zo nema ko kuma ba zai yadda ba? Ni dai ban sani ba, amma dai ku kasance da ni Sadiq Namiji One don jin yadda za ta kasance tare da wannan marubuciyar tamu taku ga baki ɗaya mai suna Queen Semi. Mijin Hanifa, littafi na 16. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin.